Ina gaji.
Alhajinmu ne ce a kawo wannan nan gida.
A'a, ɗauki kayansa ka mayar masa. Ba ma buƙata. Da mai gidan yake da rai ya taɓa ɗauko ƙwaya ɗaya ta na hatsi ya kawo mana cikin gidan nan? Sai da ya faɗi ya mutu sannan zai kawo mana abinci, ba ma buƙata.
To Hajiya, tun da ya sami yanzu ba sai a amfani da shi ba.
A'a, ba za a ringa kawo mana shinkafa kullum ana dafa gidan makoki ba, ai ba biki ake yi ba. Ai zaman makoki ne. Inda ya yi niyya tuntuni da ya taimake shi tun iya da ransa. Sai yanzu da ba shi da rai zai rinka haɗo mu da buhun shinkafa. Ɗauki tun wuri mayar masa da kayansa. Mutane ba ku taimaka wa mutane ba, tuntuni muna cikin wani hali sai da ya faɗi ya mutu sannan za a rinka ɗauko wani shinkafa taliya. Kai na gaya maka da aka tafa mai da kayansa, ba ma buƙata, ba za mu yi amfani da shi.
Salamu alaikum.
Ke magana?
Ni ne. Hajiya, me yake faruwa ne?
A ina fa?
Na aiko da kaya, yaro ya koma ya ce min kin ce waya ɗauka a maida mu.
Tabbas.
Me dalili?
Saboda ba ma buƙata.
Ban gane ba.
Ba na buƙata, shi yasa na ce a mayar maka.
To abin da nake so ki gane abu ɗaya ne, Hajiya. Mai gidan nan da ni uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya da shi. Ba wanda ya isa ya raba jini da hanta, ba zai yiwu ba. Ba kuma wanda ya isa ya raba ni da shi wallahi. Baƙin halin nan naki da kike nunawa ya fa isa. Yana da rai ɗan uwana ne, yau ma da Allah ya karɓi rayuwarsa ɗan uwana ɗin ne. Kuma ina da damar da zai riƙe ku gaba ɗaya da duk abin da ya haifa, kuma in yi iyaka ƙarfi na. Dan ni Allah ya ɗora mawa. Baki isa ba wallahi. Wallahi baki isa ba.
Dakata ka jin gaya maka.
To,
Ka ji ko? Da can ka san dan uwan naka ne? Sanda yake da rai ka taɓa ɗauko ƙwayar gero ka cikin gidan nan, sai yanzu zaka ɗauko mana buhun shinkafa ka mana ka ce ka taimake mu. Wa zaka taimaka? Mu ba ma buƙatar taimako. Saboda haka ka tattara kayanka ka tafi da shi, ba ma so.
to.
Eh, me dalili?
Eh, a kware da gaske. Abin hata kai mu ga zage-zage, ni kike zagi ni?
Ai ba zagi ba ne.
Kika ce uwa, uwa ta kenan ko?
Magana ka gaya min ni kuma na amayar ma. Me kuma a'a, ni zagin ka ne?
Na zage ki? Gaskiya ne.
Ai ba zagin ka ne ba. Kaya ne Alhaji ka kawo, ba ma buƙata.
Yau lalle lalle ina ganin bidiri tusa da jini kai, nagode.
Shikenan fakat.
Nagode. Nagode. Amma za ki gane abin da kika yi. Kin yi batan basira roƙon Allah da gobe.
Ba abin da zan gane. Wallahi ba abin da zan gane.
Wallahi tallahi.
Wallahi ba abin. Wallahi duk inda ka wuce.
Ai wallahi tallahi kin dai kunya ke wallahi tallahi.
Wallahi duk inda ka wuce sai an nuna ka. Abin kunya ya kare.
Ga ina wallahi tallahi har zakara ma tsire maki albarka ake yi saboda mugun halin ki wallahi tallahi.
Ya tsine ma ne, ya tsine ma ne.
Ina amfani irin wannan? Eh? Ja kuma ta baki masa addu'a ba.
Je ka ƙyale Eh.
Shi mamacin ma baki masa addu'a ba. Kai Allah ya ji kan Alhaji. Billahi lazi ya ɗauki jaraba kuma sai haƙuri. Malam, ko kuma in ce Hajiya. Abin da ya sa kika ga mun hawo mun zo nan wurin yanzu da malam. Bawan Allah nan mai gidan nan yau kwanansa 6 da rasuwa, gobe 7. To shine ne tunani na ce kafin Allah ya kai mu gobe ai sadaka 7 ya kamata a raba gadon sa malam, shi ya sanya na kira ka. To kaga wannan shine, kaga an sauke masa nauyi na cikin kabari. Ko ba gaskiya ba? To ka ji magana yadda take.
Malam, kar ka shiga shirgin wannan mashiriricin. Yaya yau kwana 6 da yin mutuwa ko 7 ba ai ba za ka zo kana mana zancen gado. Me ya gamin ka da magana gado? Ko kana da gadonsa ne?
Ai ba ni wato ba dan uwana ba ne ba kenan? Malam ka ji ko?
To me haɗin ka da shi?
Ko da yake ni kuskure na, ni da na san wannan za ta ai kaga irin magana kenan. Maganan mata ce wannan, da sai mu maganan mu a ƙasa. Mu kira ku ta hankali sai a yi ta.
Kaga ta fara shigo da soki burutsu a ciki. To idan ba a raba gadon ba, za a bar shi ya kwanta cikin kabarinsa ne? Eh? Ai sauke masa nauyi aka yi.
To suwaye masu cin gadon?
Ko ni ne dan uwansa, ni ne zan sanya a raba gadon nan.
Daga ni sai 'ya'yana fa.
Ko tunda akwai magadan, amma kaji za ta zo mana da wata magana daban.
To da farko dai da kake maganar rabon gado.
Na'am.
Kafin a raba gado ina ragowar 'ya'yan mamaci? To wajibi kafin a maganar gado sai an kawo magada maza da mata, sai an tara dukiya abin da mamaci ya mutu ya bari. Kadara ce a rubuce, kuɗi hannu a rubuce, wanda aka gan shi a gaba a sannan a gan shi a gaba. Shari'a ba da komai take farawa ba, sai ta tambaya ta ce mamacin nan shin ya mutu wani ina bin sa bashi? Ɗaya kenan. Na biyu, ya ba da wata wasiya kafin ya mutu? Na biyu kenan. Na uku, su wane ne magadansa? Ba ka ce mamacin nan yana da 'ya'ya maza ba?
Ƙwarai kuwa.
To tunda ina da 'ya'ya maza, masu gadansa daga 'ya'yansa kamar da Alƙur'ani ya faɗa sai matarsa.
Eh?
Amma kai yadda shari'ar addinin musulunci ta ce, rabanka a cikin gadon Alhaji, rabanka kuka ne kawai.
Eh?
Eh, baka da wani rabo in ba kuka ba. Kuma idan za ka yi masa addu'a ma wannan wani abu ne da ka yi wa kanka domin ɗan uwanka ne. Amma akan abin da ya mutu ya bari ficika ba rabanka ba ce, rabanka kawai ka samu a ciki kuka.
Allah gafarta malam. Ina fa so a dubi maganan nan tawa a gane ta yanda abin yake fa. Akwai masu rauni a cikin su, akwai mabukata a cikin su, wanda yanzu misali in an ba da gidan nan an tsatsaga shi an raba misali. Wani bai iya gyara wurinsa. Wani bai iya in an bashi sabon wuri ya ma tona ya yi wata ko da irin salga ɗin nan masai da zai riƙa matsu na ko ya ba su da ƙarfin, babu kuɗin a wurinsu. To kaga gidan nan dole ya tabbata sai da shi za a yi kenan. Kaga kuma mu za mu da Allah ke bari muna magana dai da malam do Allah.
A'a hajiya, bari in gama.
Yawwa. Ehe. Ka gani muna da masu saye kuɗi a hannu yanda ba kurin a raba a ba kowa kuɗinsa su koma bayan gari kowa ya sayi wurinsa sai shi ma hakan nan Allah ya azurta shi. Kaga wannan kenan malam.
To haka ne. Hajiya ɗan
Ba za a sai da gida ba. Ba gaminka da gida, malam, ba ruwanka da maganarsa. Ba gaminka da gida. Gida nawa ne da ni da 'ya'yana. Ba wanda zai saida min gida, kuma ba za a kacaccala gida ba. Ai duk 'ya'yana ne, ba 'ya'yan wasu ba ne ko? Ai ba su da 'yan uba, 'ya'yana ne, ni na haife su.
hajiya yi shiru da bakinki. Wannan rabon gado shari'a ce za ta raba. Wanda suka san shari'a su za su raba muku wannan rabon gado. Sai da gida ko raba gida ko ɗauka gida wani cinye gida a mai rasu rabon gado, wannan shari'a ce ta fi kowa sani. Saboda haka ita ce za ta ba da haƙƙi ga ma'abota haƙƙi. Amma dai kam shi Alhaji ala ayyi halin ina nanatawa ɗari baki da shi rabon gado a cikin wannan gada.
To shi kenan malam, mun gode, Allah ya saka da alheri. Shi kuma mai gidana Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa. Na gode.
Aka rama kallahu, na yi mamaki kuma abin nan ya ɗaure min kai aka rama kallahu. Saboda ƙasa ta rufe idon mahaifinmu aka rama kallahu, za a zo a jaka a tafi da kai. A ce za a je a danne mana hakkinmu aka rama kallahu. Ba wani abu ba ne ya sa fa muke mutunta kamala, ganin yadda kuke da mahaifinmu ya sa mu ma muka ɗora. Amma aka rama kallahu sai a yi haka da kai, a ce an je har gidanmu ana san lalle sai an raba gado, an yi san rai da kai.
To malami shi yasa ake son idan mutum zai abu kafin ya zartar da hukunci to yi bincike. Kwana 6 da mutuwar mahaifinka, sai ɗan uwan mahaifinka ya kira mu cikin gidan ya tara ni ce Allah mai lalle sai a raba gado. Allah mai lalle wannan gida sai a siyar da shi, in an tashi siyar da shi ko suna da nesi. Sun su ai ba haka shari'a take ba, domin zai mu bai fi ni hankali kuma bai fi ni sanin shari'a ba. Shari'a addinin musulunci ba ka ta gaba. Nuna masa yadda shari'a addinin musulunci take dangane da rabon gado. Kuma mutanen unguwarku ne ba su gaya maka yadda aka yi. Wannan shi ne abin da ya faru.
Sannan kuma na ji daɗi. Duk yadda za a yi, Habibu, kada ka yarda a raba gadon mahaifinka sai a kotu. Duk yadda za a yi, in ma baka san wasu alƙalan ba, to ni zan iya haɗa ka da Eh, amin, amin.
Shi kenan malam, na gode, Allah saka. Ai mana addu'a malam.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan.